Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, manya-manyan shehunanmu da shugabannin wannan gida namu mai albarka da sauran manya-manyan malamanmu da ke cikin wannan gida, ina yi kowa fata alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To ga wata 'yar gudunmuwa daga ƙaramin almajirin ku Al'amin Usman ɗan Kaba, wanda aka fi sani da Autan Mai Gausiya Kaduna. Ga wanda suke da matsala na kasala ko yawan jin kasala, in ka zauna zaman lazumi ka ji dandanan ƙafafunka sanyi-sanyi, ko kuma tsayuwa wajen sallolin nafila ka ji dandanan kana gajiya, ko kuma daga zaran ka ɗan tura wani abu ko kai wani abu sai ka ji gwiwoyinka sun yi sanyi ka gaji. To lalle akan samu ganyen gwanda kamar yadda kuka gan shi, gashi nan na saka. Akan same shi a dafa shi ya dahu sosai kamar yadda ake dafa shayi. Insha Allahu idan ka so kana da hali zaka samu zuma mai kyau farar saƙa, sai ka ɗan ɗiga kaɗan a ciki. A yayin da ka ɗiga da sassafe idan ka tashi bayan ka yi sallah, sai ka ɗan samu kaɗan ɗan ƙaramin kofi ɗaya da shi sai ka sha. To insha Allahu idan ka haka ko da tsawon sati ɗaya ne, lalle za ka ji canji sosai sosai, za ka samu lafiya, za ka samu matuƙa. Domin ganyen gwanda yana da alfanu sosai a jikin ɗan adam, wanda duk jama'a 'yan uwa ba a san shi ba. An rajawa akan maganin bature, bayan kuma ga magani na asali na gargajiya wanda Allah ya ba mu baiwan shi ya hore mana, amma ba ma son amfani da shi. Lalle ganyen gwanda yana da matuƙar amfani ta wajen lafiya da sassaita jini da kuma gyara zamantakewa na magudanar jini da kuma jiyoyi, sannan kuma yana magance matsala ta sanyi na ƙashi idan tana yawan damunka. Lalle yana da amfani wannan, a gwada, mujarrabin magani ne, an riga an jarraba shi an tabbatar lalle maganin yana yi ƙwarai da gaske. Ana shan shi ne da sassafe, ana so ka samu awa 2 zuwa 3 bayan ka sha kafin ka samu karyawa. Eh, lalle yana da amfani. Sai kuma na biyu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan ƙaramin almajirin ku ne Sayyidi Al'amin Usman ɗan Kabawa, wanda aka fi sani da Autan Mai Gausiya, na sake dawowa ɗauke da wannan sirri shi kuma na ganyen gwaiba. Hakika ganyen gwaiba yana da tasiri a jikin ɗan adam ta fanni daban-daban. Domin ganyen gwaiba yana ba da gudunmuwa matuƙa wajen tsaida gudawa. Sannan ganyen gwaiba yana rage ciwon shuga. Sannan ganyen gwaiba yana ba da gudunmuwa wajen rage ƙiba. Yana ma taimakawa wajen cutar daji, ma'ana kansa. Hakika kuma ganyen gwaiba yana maganin sanyi da tari. Sannan ganyen gwaiba yana rage ƙurajen fuska da kuma ƙurajen fata, sannan yana hana gashi zubewa. Hakika ganyen gwaiba yana taimakawa wajen samun natsuwa da kuma samun yalwataccen bacci. Hakika ganyen gwaiba kuma yana ba da gudunmuwa wajen ciwon haƙori. Sannan ganyen gwaiba yana maganin ciwon, yana maganin garkuwa, yana maganin ƙara garkuwar jiki, sannan yana ƙara lafiyar zuciya. Hakika ganyen gwaiba yana taimakawa wajen washewa ƙwaƙwalwa. Da za mu ci gaba da gaya muku amfanonin shi, to zan iya ce muku za mu ja lokaci da yawa, to ba tare da na ɓata muku lokaci ba, shi yasa na kawo muku wannan ɗan takaitaccen bayani. Yanda ake amfani da shi, idan haƙorinka ne yake ciwo, za ka samu ganyen gwaiba ne sai ka ɗan sa shi a cikin wani ɗan tsumma mai kyau. Yauwa, sai ka samu dutse da dutse sai ka dandaka shi. A yayin da ka dandaka sai ka manna shi a jikin wannan haƙori. Hakika za ka sami lawada dandanan, za ka ji ba za a kai tsawon minti 30 ba za ka ji zugin shi ya sauka insha Allahu. In ma ya yi kogo ne za ka kogon ya cike. Ga kuma sauran abubuwa, ana dafa shi kamar shayi haka. Idan ka dafa shi kamar shayi da sassafe, za ka ɗan iya ɗiga mashi zuma ko kuma ka ɗan riƙa ɗiga ruwan zamzam insha Allahu kana sha. Hakika yana taimakawa wajen duka abubuwan da muka lissafa idan ka yi amfani kamar yadda muka gaya maka. Domin neman ƙarin bayani, kar in cika ku da surutu, za a iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08036276780, 08036276780. Ɗan ƙaramin almajirin ku ne, wato Asayidi Al'amin Usman ɗan Kaba da aka fi sani da Autan Mai Gausiya Kaduna. Assalamu alaikum.